Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 106. Dadi ya ce, "To sweetheart, zan fita gurin ɗaurin aure yanzu, daga can za mu yi sallar Juma'a, ba zan dawo da wuri ba." Aya ta ce, "To Daddy, later. Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya." Da amsa suka fita tare da Mom da ta riƙe hannunta. A corridor ɗin gurin suka tsaya, Aya na kallon Mom. Ta da idanunta ta ce, "Mom, ta yi ba ta zo, ban san ya za a yi maganar Ashube ba. Kin ga da na san za ta zo, ai tuntuna za a yi maganar ta. Kuma ta taso ta zo saboda ni. A ce ba ta da anko ko ɗaya, ba za ta ji daɗi ba, saboda za ta fita daban a cikin mu. Za ta fita daban a cikin mu. Yanzu kuma lokaci ya ƙure ko Mom?" Mom tana ɗan murmushi ta ce, "Don't worry baby, je kike dai ki bar komai a hannuna. Insha Allah zan san yadda za a yi. Maza je ki gurin su mijin gurin su mijinta ma na kira Asad na haɗa su, ai ba a bar shi a gida ba, shi ba mace ba. I will handle this case, okay?" Gyaɗa kanta Aya ta sannan ta juya ta tafi. Misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar aka ɗaura auren Abdulkadir Yusuf Gulam Muhyiddin da amaryarsa Aishatu Ayatullah Abubakar Goma a babban masallacin garin Abuja. Abba shi ya walicin auren ta ɓangaren ango, amarya kuma Baba Wada ne waliyinta. Ɗaurin aure mai cike da tarihi da ɗimbin albarka, wanda ya samu halartar manyan sarakunan Arewa tare da manyan jigajigan 'yan siyasa na ƙasa da ƙetare. A gaban su Baban Labaran aka yi ɗaurin auren nan, suna gani komai Daddy sai dai ya ce Baba Wada. Wannan al'amari sosai sa zuciyoyinsu suka cika da kishi, amma babu yanda suka iya, tunda duk iskancin mutum baya ja da mai kuɗi. Ana gama ɗaurin aure liman ya shiga huɗubar Juma'a. Ba su suka bar masallaci ba sai bayan an sako sallah. Abokan study duka sun wuce reception, sai lokacin Dr. Adil ya ɗan sama kansa daga jama'ar da suke ta masa murna. Yana zaune cikin mota a backseat tare da Asad da ke driving, sai Usman da Mom ta haɗa Asad da shi tun zuwansu a gefensa. Suna hira kamar sun jima da sanin juna. A hankali Dr. Adil yana sauke wani nauyar ajiyar zuciya mai cike da salama. Ya shiga kiran Aya a waya. Lokacin suna ta faman jiran su ji an ɗaura auren, sai ga wayar ta ya hau beeping. Jikinta a sanyaye ta ɗauka, sanin kowaye mai kira, ta kai wayar kunnenta. Tana faɗin, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Dr. Adil da ya limshe idanunsa, fuskarsa cike da bayyanannen murmushin da kana kallonsa zaka gane hakan. Ya amsa mata, "Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat. Aisha, I just call you ne miki albishir ɗin an ɗaura aure na da ke yau Juma'a." Ya shiga zayyano mata hatta kwanan wata da time. Limshe manyan idanuwanta da suka cicciko da hawaye ta. Bata san daga ina ba, ba wai ji ta kuka ya zo mata. Ai kuwa bata jira ba ta fashe da shi. Murmushi ya cikin sanyin murya irin na mai lallashi ya ce, Me yasa mata kuka madadin farin cikin tabbatuwar auren da muka jima muna jiran lokaci?" Cikin kuka Aya ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai kawai," sai kuma ta kasa magana. Murmushi mai ɗan sauri ya ce mata, "Ayusha na." Kamar wanda aka tsunkula ta ce, "Na'am," sai kuma ta ci gaba da kuka. Kai ba za ka taɓa cewa waya Dr. Adil yake ba. San babu abin da yake jinsa a cikin motar, ko dan akwai sautin kiɗa na tashi, sannan a suna fira da Usman. A hankali Dr. Adil ya ce, "I'm coming back home, Pius. Zan zo yanzu nan na ganki. Do you want to see me?" Gyaɗa kanta ta da sauri ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay, I'm coming, wife. Zan zo na ga kwalliyarki. Hope dai bai ɓaci ba da kika yi kuka." Tana goge hawaye ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Okay, gani nan zuwa gare ki. Idan ya ɓaci ma, ai mata idan ya ɓaci ma ai mata ta mai kyau ce ko babu kwalliya." Ɗan gajeren murmushi ta ya ce mata, "I love you too. Sai na zo." Ta ce, "Okay, Allah ya kawo ku lafiya." Ya ce, "Amin. Thank you." A hankali Dr. Adil ya ɗan murmushi, yanzu kam ya tabbatar Aya ta zama mallakinsa. Babu abin da zai masa shamaki da ita. Abin da ya saura a kai ta gidansa matsayin matarsa ta sunna. Bai wuce yan awanni da zai iya lissafawa da yatsun hannunsa ba. Wai Bahaushe yake cewa abin da ba a sa masa lokaci ba ne kawai yake kin zuwa, ba wanda aka sawa ba. Asad na shiga gidan ya fakin can gefe. A hankali ya juya ce, "Ya Adil, mun iso." Wani kallo Dr. Adil ya masa ya ce, "Ka kira su su fito." Asad yana dariya Ya buɗe motar ya sauka yana cewa, "Done, boss." Tare da Usman suka fita daga motar, suka tsaya suna yar dariya. Dr. Adil ya yi wani fuska yana murmusawa kamar ba da shi suke yi ba. Underneath wani irin murna duk ya cika sa. Farin cikinsa a yau baya misaltuwa. Aurensa da Aya ya kafa tarihi mai girma. Masu cewa ya aure da masu faɗar ko bai da lafiya, har ma da masu faɗar magana akan wai dama yana likitan mata, ta ina yana ganin zuƙa-zuƙan mata zai yarda ya aure. Wannan maganar an jima ana yin sa, shi kuma ya ƙi nuna ya san ana yin. Kamar yadda ya ƙi karɓar tayin duk da ake masa. Yau kam da al'amarin Allah ya kasance jinsa yake yi kamar wani sabon mutum. Yana zaune har sannan a cikin motar, bai da niyyar fitowa ya shiga. Sake kiran wayarta. A hankali cikin sanyi Aya ta ɗauka da muryarta da ya ɗan dashi. Idanunsa akan hanya ya ce, "Ayusha, I'm outside, ina jiran ki." Gyaɗa kanta ta yi a hankali ta ce, "Ba za ka shigo ba?" Ya ce, "Come out please. I want to see you kafin na shiga mu gaisa da su Ummi." Bata kawo komai a ranta ba ta ce, "To." Tana katse wayar ta ɗauki bel ɗinta ta yafa a saman kanta. Banafsha da ke waya ta kalle ta ta ce, "Hey, where are you going?" Aya ta ce, "Zan je, yana kira na." Banafsha ta ce, "Waye?" A hankali Aya ta mata wani kallo ta ce, "Sai ki biyo ni mu je ki gansa." Zaro idanunta Banafsha ta ce, "A'a, babu ruwana." Aya ce gaba tana cewa, "Ke kika sani kuma. Ku zo mu je, suna waje, wai sai mun je sannan za su shigo." Dukkanin suka fito tare da Tayyiba da Aya ta sa aka yi mata yar kwalliya, ita ma ta ɗauko mata sabon lace cikin kayanta da take ganin zai yi wa Tayyibar. Da yanzu za su yi kai ɗaya a ɗan jikinsu. Ba ƙaramin daɗi Tayyiba ta ji ba da yanda Aya ta karɓe ta, sai nan nan take da ita. Wai masu iya magana suka ce ɗan halak bai manta halacci. Banafsha ta ce, "Ni ma fa haka ya Asad ya ce min yanzu nan." Aya dai bata bi ta kanta ba, wucewa ta tana riƙe da hannun Tayyiba. Su Alisha suka biyo su suna mata dariya da tsokanar ta. Sanda suka sako downstairs, su iya ne kawai cike a gidan, sai wasu familin mom da suka zo biki sun leƙo kafin an jima lokacin da za a fara tafiya gurin dinner. Can gidan mama kuwa suka sauka tunda suka ji an ce nan da baki familin Daddy. Gudun kada nauyin yi yawa a kan su mom. Su kuma wayayyu ne, babu ruwansu, ba za su jira sai an musu abu ba, za su yi da kansu. Idan su iya suka ga haka za su iya ganin kamar su mom sun fi kula da su, kuma hakan zai iya zama magana. Kun san halin dangin miji da gutsur tsoma. Shi yasa tun zuwan su jiya suka sauka gidan mama, suka dinga zuwa daga can har aka gama bikin. Ba su tsaya ba sanda suka fito, mom kawai suka sanarwa su Dr. Adil suna waje, za su je suna kiran su. Mom ta amsa tana cewa, "Ba za su shigo su gaida mu ba ne ba? Ga mu nan iyaye da kakanni mun cika gida muna jiran su shigo." Banafsha ta ce, "A'a mom, za su shigo mana." Mom ta ce, "To, muna jira." Fita suka can suka hango motar Asad da Usman sun samu kujeru sun zauna, sai fira suke kamar ba tare suke da Dr. Adil ba. Ya zama shi a cikin mota. Kalle kalle Aya ta fara na inda za ta hango sa. Asad da ke kallon ta ce, "Shalele, ki je, yana cikin mota. Kin san yayan namu sarki ne." Harara ta wurga masa ta ce masa, "Allah ya Asad, za mu yi faɗa da kai fa." Yana zazzaro idanu ya ce, "What, faɗa? Ni da ke? Gobe fa zan kai ki gidan miji, shi ne ke cewa za mu yi faɗa yau? Ki bari dai mu rabu lafiya. Yauwa, je ki dawo ma, na fara yi maki nasiha tun yau." Ƙwalla ne ya cika mata ido, dama kiris take jira. Tunda ta tabbatar an ɗaura aurenta tot, ba wai auren ƙiyayya ko haɗi ba ne ba. Tana son mijinta amma akai-akai take yawan kuka. Kiran da ya shigo wayar Asad ya katse sa daga maganar da ya niyya. Da sauri ya ɗauka yana faɗin, "Hello ya Adil." Dr. Adil ya ce, "Me ka tsare min mata kake faɗa mata?" Da sauri Asad ya ce, "Nothing ya Adil. Cewa ne ta zo ta same ka, kana cikin mota." Siririn tsaki Dr. Adil ya ce, "Shirme, ni za ka rena wa hankali?" Asad yana dariya ya ce, "Da gaske nake yayan mu." Katsewar da Dr. Adil yana sakin murmushi. Allah ya sani alkawari ya ɗaukar wa kansa. Duk ranar da aka ɗaura aurensa sai ya rungume matarsa, ya shaƙi iskar ‘yanci da ita a cikin jikinsa, sannan ya sumbace ta. Sun ba irin wadda zai sa ya gusar da ƙishirwar rashin mace tare da shi na tsayin 38 years. Yana ganin su suka tsaya, amma ba zai iya fitowa ba tare da ya cika all his wish ba. Yana ganin tahowarsu ya gyara zamansa, fuskarsa ta sake cika da annuri. Ita kaɗai yake kallo, matar shi muradaransa, hasken zuciyarsa kuma uwar 'ya'yansa in Allah ya amince nan ba da jimawa ba. Ita da Alisha ne sai ta yi ba. Banafsha ta tsaya gurin su Asad. Knocking glass ɗin suka yi, Dr. Adil ya sa hannu ya sauke tinted glasses ɗin. Masifaffen ƙamshin da yake yi yana bugun hancinta, ta ɗago idanunta ta kalle sa. Sosai ya mata kyau, ta shagala da kallonsa yana cikin farin voile.
Ya zuba kyau abinsa, bakin gashin gemunsa da aka rage ya sha gyara, sai wani ɗan ubansan kamshi yake, kai ba za ka ce Dr. Adil ne da kullum yake cikin suit ba. Murmushi suka yi wa juna, su yi ba suka yi masa sallama. Ya amsa, sannan suka gaisa har sannan idanunsa suna kanta. Suka masa addu'ar Allah ya tabbatar da zaman lafiya da fatan alkhairi. Ya amsa tare da yi masa godiya. Aya na kallonsa ta ce, "Ina yini?" A hankali ya lumshe idanunsa ya buɗe a kanta, sannan ya kalli Alisha ya ce, "Ƙawarmu, zan iya ganin matata?" Alisha tana dariya ta ce, "Of course, yes. Bari mu jira ku sai mu shiga ciki, su mamma suna jira." Ya ce, "Okay, thank you." Har za su tafi, Aya ta riƙo hannunta yi ba tana kallon sa. Ta ce, "Sis, ɗan tsaya." Tana kallon Dr. Adil da ke jira su ba su guri. Ta ce, "Ka gane wannan?" Bai kalli ta yi ba, ya girgiza mata kai. Aya ce wani raurau da idanunta. Ta ce, "Ai baka kalle ta ba, ka ce min a'a." Tayyiba da ke murmushi ya kalla. Da sauri ya kalli Aya ya girgiza mata kai ya ce, "Ban san ta ba." Aya ce fuskar damuwa ta ce, "Sis, bai gane ki ba wai." Tayyiba da ke dariya ta ce, "Ni kuma na san ka da jimawa. Za a yi shekara 3 da wani abu ko, sis?" Aya ta gyaɗa mata kai. Dr. Adil ya ɗan shafi gemun sa ya ce, "Me kin sani ne ban san ki ba." Tayyiba ta ce, "A'a, sai dai ka ce fuskar matarka kawai kake ganewa, amma mun haɗu a Kano." Ɗan shiru ya kamar mai tunani, sai kuma ya gyaɗa kansa ya ce, "Anyways, yanzu ai zan santa." Aya ta waro ido waje ta ce, "Ai ka santa, sai dai ka ce ka manta." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Okay, na ce yanzu." Su Tayyiba suka yi dariya. Aya ta ce, "She is my sister Tayyiba." A hankali ya gyaɗa kansa on the yana tuna kamar ya taɓa jin suna somewhere, sai dai ya kasa tunawa. Tayyiba ta ce, "Sis, bari na je gurin Hubby ko?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Okay." Aliyu ta saurin cewa, "Tsaya ni sis Tayyiba." Ta yi bayanta da sauri tana cewa, "Darling, mun tafi gurin siya Asad ko?" Aya ta ce, "Okay." Suna barin gurin Dr. Adil da ke kallon Aya ya buɗe motar. Shi ta fitowa zai yi sai ta ga ya koma can ciki ya ce, "Aisha, come in." Zuciyarta babu tunanin komai ta zauna. Wani irin kallo Dr. Adil ke binta da shi. Ta yi bala'in kyau, kamar ya ɗauki matarsa su tafi yake ji. Hannunta take wasa da gold rings ɗinta ya kalla. A hankali ya miƙa hannunsa ya ce, "Give me your hand." Ɓoye hannun take shirin yi tana dariya ta ce, "Me kace?" Ya ce, "Let me see mana. Lallan zan gani." Fito da hannun ta yi, ta masa show up. Ya murmushi ya ce, "Ayusha, da ke da hannunki a yanzu dukkan ku a mine. Me yake ɓoye min ne? Hmm? Ba ni na gani." Girgiza masa kai ta ce, "Ka gani a haka mana." Ya ce, "Okay, maga." Sake nuna masa ta za ta sake ɓoyewa, ya carab ya riƙe hannunta. Ƙarar tsoro ta ta ce, "Ya Adil, please ka sake min hannu." Yana waro idanunsa waje ya ce, "What? Me kika kira ni?" Ta ce, "Ni ban ce komai ba. Cewa ne ka sake min hannuna, kada wani ya gamu." Ya ce, "Kafin wannan, what did you just say?" Ta ce, "I said please." Ya ce, "Kafin nan." Kunya riƙe ta da take ji ta daure ta ce, "Ya Adil." Ya ce, "Are you asking me? Ni yayanki ne?" Turo baki ta ce, "A ban san ma na ce ba." Ya ce, "Will pay for this. Na ce ba na son this name da kowa ke faɗa a bakin ki." A hankali ta ce, "I'm sorry to." Ya ce, "Mm, ba zan haƙura ba." Ta ce, "Please ba." Yanda ta ƙare maganar a shagwaɓe tare da jan haruffan ƙarshe a hankali. Ya ɗan murmushi yana kallon hannunta da ke cikin nasa. Ya shiga murzawa yana buɗe palm ɗinta da ke dunƙule. Ya shigar da nashi ya riƙe da kyau. Wani irin sanyi-sanyi Aya ta dinga jin yana shigarta. Tsigar jikinta suka shiga miƙewa. Gabanta sai bugawa yake yi fas fas. Da sauri ta sake yin ƙasa da kanta ta kasa kallonsa. Motar ya shiru sai kiɗan da ke tashi a hankali wanda Asad ya bari. Ita tana tunanin laushin hannunsa kamar na mace, ga wani sanyi da suke da su. Shi kuma yana tunanin ɗumin hannunta da laushinsu kamar fulawa. Hannunsa da yake a haɗe ya ɗago yana kallon lallen da ya bala'in kyau. A rayuwarsa yana son ya ga hannun mace da lalle, yana burge shi sosai. Babu zato Aya ta ji saukan lips ɗinsa akan tafin hannunta ya sumbace su. Da wannan husky voice ɗin nasa da ya sanya ce, "I love it." Murmushi mai cike da kunya Aya ta ya ɗago narkakkun idanunsa ya kalle ta. A hankali ya kai hannunsa ya zagaya ta wajen ƙugunta ya rungumo ta zuwa jikinsa. Ajiyar zuciya mai sauti su dukkaninsu suka sauke. Aya da ke cikin fargaba ga wani kunyarsa da take ji. Murya tana rawa ta ce, "Mom, Mom suna jiran mu fa." Yana gyaɗa kansa ya ce, "Yeah, I know, but ki bari na rungume ki. I want this." Sai kuma ya shiru ya kai bakinsa goshinta ya sumbace ta. Wani irin kunyarsa ne suka sake cika ta, sai mutsu-mutsu take a jikinsa. Hannunsa ya kai ya ɗago kanta yana kallon idanunta da ta ƙasa da su, ta ƙi yarda su haɗa ido. A hankali ya dinga yin ƙasa da fuskarsa, numfashinsa na fita yana dukan bos fuskokinsu. Lips ɗinta da suka sha nude Nude chapstick yake kallo suna fusgarsa da ingizarsa. Zuciyarsa tana raya masa yayi yana niyyar kai bakinsa kan nata. Wayarsa ta fara beeping. Siririn tsaki ya sake, ya kai hannu ya ɗauka. Suna Asad da ya gani ya sa shi ɗauka cike da jin haushi. Ya ce, "Ya aka yi?" Asad ya ce, "Ya Adil, ku fito mu shiga. Mom ta kira ni yanzu tana faɗa min mun riƙe su, kuma za a yi masu kwalliyar dinner. Masu makeup ma suna jiran su. Ta hana a yi wa kowa sai an fara yi mata." Adil jin mom ce ta ce haka ya ce, "Okay, we are coming." Yana sauke wayar ya kalle ta, idanunta a rufe, ta yi shiru kamar mai bacci a jikinsa. Sumbatar idanunta na dama jan na hagu ya sumbaci tip nose ɗinta. Sanda ya kalli lips ɗinta kafin ya kai nasa kansu. A baya ta Aya ta ji saukar labbansa kan nata. Mutuwa ne kawai ya rage ba ta yi ba, amma gaba ɗaya sai da jikinta ya saki, ta yi suman zaune. Da alama yau Dr. Adil neman ranta yake kawai. Idan ba haka ba, menene duka waɗannan baƙin ɗabi'un da yake gwada mata? Ina ya aro su? Da ita a sanin da ta masa da wasa bai taɓa yunƙurin kawo hannunsa jikinta ba. Kira ne ya sake shigowa wayarsa daidai lokacin da yake ƙoƙarin cika muradinsa. A ɗan fusace ya kai hannu ya ɗauka, tunaninsa Asad ne ya sake kiransa ya zazzage sa saboda yana neman hana masa ruwa gudu. Sai ya ci karo da sunan mom. Sauran ɗauka ya da sallama, mom bata tsaya amsa gaisuwar da yake mata ba. Ta ce, "Adil, idan ba za ku shigo ba, ka turo min su 'yan matan yanzun nan. Na ce Asad ya sanar maka tun ɗazu. Ya ce min yanzu za ku shigo, amma na ji ku shiru babu dukanku. Idan ma ba za ku shigo ku gaida mu ba, mun gode. Amma su ka turo min su yanzu nan, kada raina ya ɓaci na fito na same ku a nan." Tana gama faɗan ta katse wayar. Murmushi Dr. Adil ya saki, banda mom ce da kanta ta kira, bai niyyar barin Aya yanzu ba har sai ya cika ƙudurinsa tukunna. Amma babu komai, zai yi haƙurin yau zuwa yinin gobe, zuwa daren gobe dai. Ai an kai masa matarsa sai yanda ya so ya yi da ita. Babu mai ce masa dan me yayi kaza. Fuskar ta ya kalla ya hura mata iskar bakinsa da ke fidda ƙamshin strawberry. Rumtse idanunta ta sake yi, ya ɗan gajeren murmushi ya ce, "Mom na kira, mu je mu gaisa da su." Gyaɗa kanta ta yi ba tare da ta buɗe idonta ba, ya ce, "Open your eyes." Girgiza masa kai ta saboda kunyarsa ta kasa buɗe baki ta magana. Fuskar shi ya kawo daidai nata ya ce, "Ayusha." Tana jin saukar numfashinsa a dab da fuskarta, ta sake rumtse idanunta. Ya ce, "Buɗe idon kike kalle ni." A kunyace ta ɗan buɗe idonta half open. Murmushi yadda ya bayyana kyawawan jerarrun haƙoransa. Da sauri Aya ta kulle idanunta ta turo baki. Yanda ta masa kamar tana nufin ga baki naka sambata, yasa ya sake matso da fuskarsa. Tana jin saukar numfashinsa a saman fuskarta, sannan ga tsinin hancinsu da ke gogar juna. A hankali ya sake sumbatar bakinta, ba mai tsayi ba kuma ba tsotsar bakin ne ba. Irin ɗan mai ɗin nan. Labba sun haɗu shi kenan kawai. Kafin a hankali ya ce, "Okay, get down, Miss Abdul Adil Yusuf Gulam Muhyiddin." Kafin ya gama rufe bakinsa ta yi sauran barin jikinsa ta sauka. Yanda ta ɗin ya mugun bashi dariya kamar wata 'yar yarinya, sai kunyarsa take ji. Bari gobe yayi ta shigo hannunsa zai ga yanda za ta yi. Girgiza kansa ya buɗe motar ya sauka. A sadda suke zaune suna ganin fitowarsu suka fara gulmarsu. Dariya suka fara sanda suka ƙaraso da gudu. Manafsha da Alisha suka bar gurin kuwa. Ta yi ba ta yi ƙasa da kanta tana danne dariyarta. Asad ya ɗan shafi sajensa yana dariya a ciki ciki. Ya ce, "Allah ya taimaki yayanmu." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.